Lafiya tare da Rukayya Abba Kabara. Bayan.
Ƙarfe 6 agogon Najeriya, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT. Masu sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Suna na Rukayya Abba Kabara, zan gabatar da labaran an tashi lafiya na wannan lokaci. Yau muna 24 ga watan Fabrairun shekarar 2021 miladiya, wanda ya daidai da 13 ga watan Rajab shekarar 1442 bayan hijira. To a cikin labarin za ku ji cewa a yayin da aka cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwadago da hukumar Karota game da makomar yajin aikin masu baburan a daidaita sahu. Ko yaya al'ummar Kano ke kallon wannan mataki?
Ya ni a ra'ayina ban ji daɗin cire wannan yajin aikin ba, saboda ai su ma ba a musu abin da ya kamata ba.
Ai janyewar ya fi daɗi, domin rashin aikin shi ma ya matsala ne a tattare da su. Amma mun ji daɗi ƙwarai da gaske.
Tsakani da Allah na ji daɗi akan wannan janyewa da aka yi, saboda mu dai mu da ba wani ko keke ba mu da shi, na fitowa ne mu zo mu lalamu abincin.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sahalewa dokar da ta haramta aure ba tare da gwajin lafiya ba.
Da al'amura na gaskiya da rashin gaskiya da suke karuwa musamman akan tsarin zamantakewar rayuwa, wajibi ne mu duba yin doka ga abin da tuni a jihar Kano ya zama kaman dama dokan ne. Wannan tsari na auratayya ya kamata a ringa tsaftace shi, ya zama ka'ida cewar a yi bincike kafin a gabatar da tsarin aure.
Fashewar tashin bama-bamai ya halaka mutane 10 a birnin Maidugurin jihar Borno a daidai lokacin da sojoji ke ikirarin ƙwace garin Marte daga hannun masu tayar da ƙayar baya. A yayin da hukumar zaɓen ƙasar Nijar ta ayyana Bazoum a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar, 'yan adawa na ci gaba da sukar sakamakon zaɓen. To kanin labarin kenan, sai a gyara zama domin jin cikakkun su. Wani bincike a ƙasar nan ya nuna cewa haƙiƙanin yawan masu ɗauke da cutar corona ya zarta wanda hukumomi ke sanarwa nesa ba kusa ba. Sakamakon binciken ya nuna cewa a birnin Legas kawai akwai yiwuwar a iya samun mutum miliyan 4 da suka harbu da cutar, ko da yake a hukumance mutane 54,000 ne aka tabbatar suna da ita. Hukumar NCDC da ke daƙile cututtuka masu yaɗuwa da wata cibiyar binciken kiwon lafiya ne suka gudanar da binciken, kuma sun ɗauki samfurin jinin mutum 10,000 daga wasu jihohi huɗu na Najeriya. Kuma binciken ya nuna duk mutum ɗaya cikin mutane biyar na ɗauke da cutar. An gudanar da binciken ne a jihohin Legas da Enugu da Nasarawa da kuma Gombe tsakanin watannin Satumba zuwa Oktoban shekarar 2020. Rundunar Sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kakkaɓe Boko Haram da ISWAP a Marte tare da ƙwato yankin da ke cikin jihar Borno. Sanarwar da kakakin rundunar sojin Muhammad Yarima ya fitar a jiya Talata ta ce sojojin sun ƙwato Marte ƙasa da sa'o'i 48 na wa'adin da babban hafsan sojin Najeriya Manjo Janar Ibrahim Attahir ya basu. A cewar sanarwar, dakarun waɗanda suka samu taimakon sojojin sama sun kashe 'yan Boko Haram da ISWAP da dama tare da lalata nakiyoyi da bama-baman da suka dasa a yankin. To sai dai kuma rahotanni sun ce an ji karar harbe-harbe da bama-bamai a Maidugurin jihar Borno a daren jiya Talatar kuma. Bayanai sun ce an kashe mutane 10 tare da jikkata sama da 20, lamarin da ya sanya wasu suka tsere zuwa tashar Bama. Kamar yadda bayanai ke nuni, an jiyo aman harbe-harbe da tashin bama-bamai daga Muna zuwa Gomari zuwa Mairi da Kaleri dab da sallar magarba. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta ceto wasu ƙananan yara uku a hannun wasu matsafa. Sanarwar da rundunar ta fitar mai ɗauke da sa hannun kakakinta Haruna Muhammad ta ce an kama matan biyu, Mrs. Chidi Felicia Nwafo mai shekaru 80 da Rejoice Raymond mai shekaru 39, inda ake zargin su da tallafin gallazawa yaran uku da kuma ɗaure su ba tare da izinin su ba. Ana dai zargin mutanen ne da killace ƙananan yara uku, wato maza biyu da mace ɗaya, da kuma Wato a ɗakuna daban-daban, sannan suka gana musu azaba tare da hana su abinci. Wasu rahotanni sun nuna cewa matan biyu sun kama yaran ne da zummar yin tsafi da su, kuma rundunar 'yan sandan ta ce ta gano wasu kayayyakin yin tsafi da kuma bulala wadda ke da jini a jikinta da haɗe-haɗen magungunan gargajiya da makamantansu a ɗakunan da aka sami yaran. To da yammacin jiya Talata ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Jamhuriyar Nijar CENI ta bayyana sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da aka gudanar a ranar Lahadin nan da ta gabata. Ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki Malam Bazoum Muhammad ne ya yi nasarar lashe zaɓen. Shugaban hukumar zaɓen Maitre Isaka Gosuna shi ne ya tabbatar da sakamakon a shalkwatar CENI ɗin da ke babban birnin ƙasar Yamai. Zababben shugaban a wani jawabi da ya fitar ya bayyana farin ciki da kuma miƙa godiya ga al'ummar ƙasar.
Na ma al'umma godiya da ta zaɓe ni, kuma na jinjina ma jama'a da yanda suka yi yaƙin zaɓe cikin tsanaki, kuma ina kira da a ci gaba da wannan hankalin. Wannan ya nuna cewa lalle al'ummar Nijar ta amince da demokrasiyya da tsarin demokrasiyya da sharruɗa da dokokin demokrasiyya. Ta yarda da a zaɓi shugabanni sakamakon irin wannan zaɓe. Wannan babban ci gaba ne ga ƙasa.
Bazoum dai ya yi nasarar lashe zaɓen ne da ƙuri'u 2,501,459, adadin yadda ya kai sama da kaso 55 cikin 100, yayin da shi kuma abokin hamayyarsa na jam'iyyar RDR Canji Alhaji Muhammad Usman ya samu ƙuri'u 1,985,756, adadin da ya kai kaso 44 cikin 100. A tsarin mulkin ƙasar dai duk wanda ya nasarar lashe sama da kaso 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa shine ya lashe zaɓe, ko da kuwa a zagaye na farko ne, haka abun yake ma a zagaye na biyu. To daga jamhuriyar Nijar ɗin kuma sai ƙasar Koriya, inda hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin yiwuwar janyewa daga Koriya ta Arewa duk da cewar akwai buƙatar tallafin abinci a ƙasar. A rahoton da ta fitar kan kasafinta, hukumar ta ce matakai masu tsauri da hukumomin ƙasar ke ɗauka kan annobar corona da rufe iyakoki sun haifar da tsaiko wajen shigar da abinci da tura ma'aikata da kuma hana sa ido yadda ya kamata. Kafin ɓullar annobar, hukumar ta yi kiyasin cewa mutane miliyan 10, wato sama da kaso 40 cikin 100 na al'ummar Koriya ta Arewa na cikin yunwa. Duk da ƙoƙarinta wajen ganin ta kai tallafin abinci musamman ga mata masu juna biyu da ƙananan yara a Koriya ta Arewa a 2020, hukumar ta ce ba za ta iya ci gaba da ayyukanta ba muddin haramcin shiga ƙasar ya shafi ma'aikatanta da kuma shigar da tallafin. To labarin kenan, yanzu kuma za mu je ga jerin rahotanninmu na yau. To za mu faro jerin rahotannin namu ne da batun ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano NLC da ta shiga tsakani tare da cimma matsaya tsakaninta da hukumar Karota da ƙungiyoyin matuƙa baburan a daidaita sahu da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu na nan Kano kan batun biyan kuɗin harajin ₦100-100 a kullum. Shugaban ƙungiyar NLC ta ƙasa reshen jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Minjibir ne ya bayyana hakan bayan kammala taron tattaunawa da ɓangarorin domin cimma matsaya akan yajin aikin da matuƙa baburan a daidaita sahu suka tsunduma. Wani al'amari dai ya jefa mutane musamman mazauna ƙwaryar birnin Kano cikin tasku sakamakon tsunduma yajin aikin da masu wannan sana'a ta a daidaita sahu suka yi. Abdulkarim Muhammad Tukuntawa na ɗauke da ci gaban labarin.
Ɗalibai da 'yan kasuwa da ma'aikata sun shiga tasku a nan birnin Kano yayin da aka wayi gari da yajin aikin masu wannan sana'a ta a daidaita sahu. Da dama dai sun koka kan halin taskun da rashin abin hawan ya sanya su a ciki. Wasu kuwa cewa suke yi ina ma dai Kanan ta zama haka, babu cunkoson ababen hawa. To sai dai bisa halin da aka shiga ne ya sanya ƙungiyar ƙwadago da wasu ƙungiyoyin kishin al'umma suka zauna a teburin sulhu tare da hukumar ta Karota domin samar da mafita. Comrade Kabiru Ado Minjibir ya ce cikin matsayar da suka cimma da hukumar ta Karota, an amince za a biya ₦100 farko a banki, wanda hakan zai ba da damar samun bayanan mutum.
Taro ya amince da cewar duka waɗanda suke haya da babura mai kafa uku a jihar Kano za su ci gaba da ba da wannan kuɗi na haraji na ₦100 kullum wanda hukumar. Sannan na biyu, mun wannan taro ya amince da cewar ₦100 ta farko da kowane mai babur zai biya, zai biya ta ne a inda ake kira Remita, domin a samu a ɗauki a tambayoyi wanda ya shafe shi, wanda ya haɗa da sunansa, inda yake zaune.
To sai dai koyaya mazauna Kano suka kalli wannan sabon tsari bayan da suka shiga tasku sakamakon yajin aikin da masu adaidaita sahun suka shiga?
Gaskiya wannan abu da ya faru mun ji daɗin janyewar da aka yi sosai. A gaskiya mun sha wahala, don yanzu ma haka daga can cikin Maidila nake ne tattaki, kuma can Sharaɗa zan shiga can Festu. Wallahi sosai gaskiya na sha wahala.
Gaskiya mun ji farin cikin janye wannan yajin aiki saboda yanayin tsananin tafiya da aka sha da ɗan wahala haka.
Ya ni a ra'ayina ban ji daɗin cire wannan yajin aikin ba, saboda ai su ma ba a musu abin da ya kamata ba, ba a kyauta musu ba, suna shan wahala. Ya kamata dai a cimma matsaya shine kawai.
Ko da yake hukumar Karota ta bakin shugabanta Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce hukumar ta amince da matsayar da aka cimma domin matuƙa baburan su samu damar biyan kuɗin harajin.
Ina godiya ta musamman ga shugaban gamayyar ƙungiyoyi na Labour Union na jihar Kano, Minjibir.
Alhaji Mansur Tanimu shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin matuƙa baburan adaidaita sahu a nan Kano. Ya ce matsayar da suka cimma da hukumar Karota shine mafita kan halin da aka tsinci kai na matsalar yajin aikin.
Kai wannan zama mai muhimmanci. Na farko dai muna gode ma su shugaban shugaba na ƙungiyar kwadago da sauran gamayyar kungiyoyi. Muke da jaddada godiya domin idan muka lura da wannan, to ashe mu ƙarfin mu ma kai haka, kuma darajar mu ma ta kai haka, har da aka zo aka saurari.
Ko da yake gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu sun ce akwai buƙatar samar da mafita kan wannan al'amari, la'akari da yadda aka wayi gari da labarin yajin aikin da kuma irin matsalolin da hakan ya haifar. Comrade Ibrahim Waiya shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin kishin al'umma a nan Kano.
Tunanin shigowa cikin wannan tsari ne tare da haɗin gwiwa da wato ƙungiyar kwadago ta jihar Kano, ganin mun ba da gudunmuwanmu na yadda za a samar.
Ƙungiyar kwadagon dai na kira ga masu baburan a daidaita sahu da su gaggauta kawo ƙarshen yajin aikin da suke kai a yanzu domin sassauta wa mutane sakamakon mawuyacin halin da mutane suka shiga na rashin abin hawa. Abdulkarim Muhammad Tukuntawa, Freedom Radio.
To Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar gwajin jini kafin aure a yayin da ake fama da matsalolin da suka danganci cututtuka da ke ƙara yaɗuwa musamman tsakanin ma'aurata. Majalisar ta ce wannan doka za ta taimaka gaya wajen shawo kan waɗancan matsaloli, musamman ma don daƙile cutuka irin su masu karya garkuwar jiki da sauransu. Wannan da yana zuwa ne biyo bayan zaman majalisar na jiya Talata, bayan da ta shawarci gwamnatin Kano ta haramta yin rajistar sabbin baburan a daidaita sahu. Awwal Hassan Fage na ɗauke da ƙarin bayani.
Abin da dai majalisar ta yi la'akari da shi kafin amincewa da ƙudurin dokar shine akwai batu na cutuka da ake kamuwa da su da kuma shafawa yaran da iyaye suka haifa, wanda hakan baya rasa nasaba da rashin gwajin kafin aure. Ko da yake dai dama masana harkar lafiya na cewa yin gwajin lafiyar sun fi muhimmanci sau 100 kafin aure fiye da hotunan nan da ake yi kafin aure wanda a yanzu ya zama ruwan dare. Ɗan majalisa Musa Ali Kachako mai wakiltar ƙaramar hukumar Takai shine ya gabatar da ƙudurin dokar a zauren majalisar.
Da al'amura na gaskiya da rashin gaskiya da suke karuwa musamman akan tsarin zamantakewar rayuwa, wajibi ne mu duba yin doka ga abin da tuni a jihar Kano ya zama kaman dama dokan ne, illa ba a samar masa da doka din ba. Saboda cin gaba a jihar Kano, ƙauyuka da birane, tuni an ankara cewar wannan tsari na auratayya ya kamata a ringa tsaftace shi, domin mu addinin musulunci kamar wanda kowanne addini yake da hanyar yin aurensa, mu ya zama wajibi, ya zama ka'ida cewar a yi bincike kafin a gabatar da tsarin aure.
Sai dai ko yaya mutane ke kallon wannan doka, sannan sun yi amanna da gwajin jinin kafin aure kuwa?
A nan Kano ne kawai na ga abin ba a ɗauke shi da wani mahimmanci ba, sai dai ƙauyukan Kano haka local government, wasu others local government din suna yi, amma dai ba su gari sosai.
Lallai yin muhimmanci ƙwarai da gaske. Ma wannan doka da aka sa abu ne mai kyau, domin a haka ne za a iya bambancewa kar a je ana zaman lafiya tun kafin a yi auren. Idan aka gwada to za a samu sauƙin al'amura. Idan ka duba yanzu za ka ga cewa yawan ciwon sikila yakan faru ne saboda rashin gwaji ɗin nan da ba a yi.
Ya kamata a ce Gwamnati ta sa hali a fara yin wannan gwajin. Duk wanda zai yi aure sai an gwada shi, an gwada matar, an tabbatar da lafiyar.
Masana harkokin kiwon lafiya na jaddada cewa da masu shirin aure sun san muhimmancin waɗannan gwaje-gwaje da taimakon da za su yi wa zamantakewarsu, da ba su yi wasa da su ba, inda suke ganin cewa tsarin da ake bi na bincike kafin aure ga ma'aurata yana da ƙa'idoji da ɓangarori da dama. Dr. Tijjani Nasir Nagwamutsi ƙwararren likita ne a asibitin koyarwa na Aminu Kano.
Amfanin wannan gwaje-gwajen shi ne yakan bankaɗo wasu cututtuka da ma'aurata suke da shi, wanda inda sun yi aure ba a yi wannan test ɗin ba zai iya sa ɗaya ya shafa wa ɗaya, ko kuma suna tare da wasu ƙwayoyin halitta wanda a karan kansa bai zama cuta gare su ba, amma idan ɗaya yana ɗauke da ɓangaren wannan ƙwayoyin halitta, macen ma tana ɗauke da wani ɓangare, idan suka haɗu suka haifi yaro, yakan sa yaron ya zo da wasu nau'in cututtuka wanda zai sa rayuwa ta mai wahala, kamar gwajin sikila da ake. Wannan cutar kanjamau ita ma kin ga za a san cewa in ɗaya yana ɗauke da wannan ƙwayar cutar, kin ga ba zai cutar da ɗayan ba in har bai sani.
Dr. Tijjani Nasir Nagwamutsi ya kuma ce sai dai kowace ƙasa ko kuma yanki kan duba kowane tsari ne ya fi dacewa da ita da irin cututtuka da suka fi addabarta, sai masu niyyar auren su yi gwaje-gwajen da suka danganci hakan. Auwal Hassan Fage, Freedom Radio.
To madalla, shirin An Tashi Lafiya kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Kuna ma iya bibiyar mu ko tafka muhawara akan labaran da muke kawo muku ta kafafen sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube duk a Freedom Radio Najeriya. Tumadilla. A yayin da Fulani ke fuskantar ƙalubale a wasu sassa na ƙasar nan, ita kuwa ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore reshen jihar Jigawa ta ce za ta gina makarantar 'ya'ya Fulani makiyaya a ƙauyen Boko da ke yankin ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Jigawa, Malam Usman Kabiru Dubantu, shi ne bayyana hakan ga Freedom Radio jim kaɗan bayan wata ziyara da ta kai ƙauyen don ganin halin da suke ciki. Wakiliyarmu Zainab Garba Aliyu na da ci gaban wannan labari.
Shugaban ƙungiyar ya ce wannan yunkuri ya biyo bayan kyautar filin gina makarantar da wani Bafulatani mai suna Adamu Maina ɗan Alhaji Boko ya yi ga ƙungiyar, yayin wata ziyara da shugabancin ƙungiyar ya kai garin cikin makon jiya. Kazalika Alhaji Umar Kabir Dubantu ya shaidawa Freedom Radio cewa suna kai irin wannan ziyara ne domin sada zumunci da kuma gano halin da 'yan uwa Fulani ke ciki.
Babbar matsalar da take damun Fulaninmu musamman a wannan lokaci shine rashin ilimi. To ta yaya za mu gane, ya za mu warware? Muka fito da wani tsari na biyin rigage da Fulani settlement haka domin mu ga ina ne suke buƙatar a samu su a ba su makaranta, ina ne suke buƙatar a musu masallaci, ina ne suke buƙatar a ba su ruwan sha da wasu abubuwa na more rayuwa. To a sakamakon haka ne muka je wannan gari, muka ga ya dace, tunda akwai Fulani sun kai 1000 a wannan wurin, ya dace a kasance gun suna da makaranta, suna da masallaci, kuma suna da ruwa.
Kazalika Alhaji Umar ya kara da cewa shugabancin ƙungiyar zai yi duk mai yiwuwa don ganin 'ya'yan Fulani sun sami ilimi kamar yadda gwamnatin jihar Jigawa ke bayar da nata ƙoƙarin.
Akwai tsari da muka fito da shi yanzu haka, ana tunanin za a kai majalisa, na free and compulsory education, na tilastawa 'ya'yan Fulani su yi karatu. Tsarin shine za mu bi kowane Bafulatani a jihar Jigawa, 'ya'ya biyar za mu kwaci uku da ƙarfin Allah. Mai ainihin wanda yake da 'ya'ya mata guda biyar, in mata biyar ne, duk za mu karɓe su. Gwamnati za ta karɓe su, za ta musu duk abin da ya kamata ta musu na uwa da uba don su samu ilimi a jihar Jigawa.
A nasa jawabin tun da farko, Malam Adamu, wanda ya bayar da kyautar filin ga ƙungiyar don gina wannan makaranta, ya ce koyaushe suna shirye wajen ba da haɗin kai ga ayyukan ƙungiyar domin ci gaban Fulani.
Abin da ya sa ni na ba da filin makarantar nan don ci gaban 'ya'yan Fulani, mu kuma mun gode wa gwamna bisa wannan alkawari da ya mana kuma ya cika mana. Kuma wannan fili da na bayar, na bayar ne fi sabilillahi, ba don kowa ba, ba don a faɗe ni ba, ba don abin komai ba.
Zainab Garba Ali Garu, Freedom Radio, labarai da rahotanni.
To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar wato inda 'yan adawa a jamhuriyar suka yi watsi da sakamakon zaɓen da hukumar zaɓen ta ƙasar CENI ta bayyana a jiya Talata. 'Yan adawar sun zargi cewar an tafka maguɗi da aringizon ƙuri'u a wasu yankunan ƙasar, musamman ma a jihohin Tawa da Agadez. Daga Damagaram ga rahoton wakilinmu Yakuba Umar Mai Gizawa.
Monsieur Mohamed Bazoum, 2 501 459.
Mai shari'a Maitre Issaka Souna kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI, a lokacin da yake karanto sakamakon zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu, da ya nuna cewa ɗan takarar jam'iyya mai mulki Bazoum Muhammad ne ya yi nasarar lashe sakamakon samun sama da kaso 55 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da abokin hamayyar shi Alhaji Muhammad Usman na jam'iyyar RDR Canji ya samu kaso 44.25 cikin 100. Dr. Aladu Ahmada, mataimakin shugaban hukumar zaɓen ne, ya yi ƙarin bayani.
Sakamakon zaɓe na gewaye biyu na shugaban ƙasa ya ba da sakamako kamar inda yake. Ɗan takara Muhammadu Bazoum ya samu maki 54 da yanka cikin 100, inda ɗan takara Muhammad Usman ya samu maki 44 da yanka.
Jim kaɗan bayan bayyana sakamakon kuma, magoya bayan ɓangarorin biyu suka shiga bayyana ra'ayoyinsu mabambanta kamar haka.
Ba mu yarda da wannan sakamako ba, za mu taɓa yarda ba, saboda dama suna mu kirari, suna cewa ko mun ci mulki amshewa za su yi.
Wannan sakamako mu mun kowa murna cikin sai muke muna nuna murnar mu.
Sakamako kawai a ringizo ne aka yi, mu ko mun ce ba mu yarda ba, ba mu yarda ba.
Gaskiya a matsayina na matashi na jihar Damagaram, wallahi wannan yau a yanzu ko tuwo ban ci ba zan tsananin murna.
Mun ci zaɓe ne, an jiyo mu zaɓe. Kuma Usman shi ne ya ci wannan zaɓen, kuma gaskiya sai ta bayyana.
Mu ba mu bakin ciki da kowa, muna so a gamu, muna fata a yi mulki lahiya.
A matsayina na 'yan ƙasa ba su ci ba zaɓe. Wannan zaɓe in suna so su ba wanda ya ci. Mun gamsu 100%.
Kowane ne aka zaɓa shugaban ƙasa, mu kama mushi, mu ba shi goyon baya, saboda mu muke da mulki, mu talakawa.
To sai dai babban kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takara a Dawai ya fitar da wata sanarwa wacce a cikin ta yayi watsi da sakamakon zaɓen ta bakin kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen Dr. Sani Abdu, wanda ya karanta wannan sanarwa a gaban magoya bayan su kamar haka.
Mun ɗauki matakin cewa wannan sakamako da ake badawa na zaɓe a tsaida shi daga yanzu, saboda ba na gaskiya ba ne ba. Abinda sakamakon da ake ba da na jabi ne, na ƙarya, ba mu amince ba da wannan, muka ce a tsaida.
To amma sai dai Dr. Aladu Ahmada, mataimakin shugaban hukumar zaɓen CENI, ya ce wannan sakamako na wucin gadi ne, ko ta ce yake da alhakin tabbatar da sahihancin shi.
Su wannan sakamako da muka faɗi, sakamako ne wanda za mu aika can kotun koli, ita ce za ta tace wannan sakamako, don ita ce take da alhakin tabbatar da wanda ya ci wannan zaɓe, tabbatar da shugaban ƙasa na shekara 5 mai zawa.
Bayan wannan sanarwa ta yan adawa ce kuma, rahotanni daga babban birnin Yamai suka nuna cewa wasu magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar adawa sun fantsama kan tituna, inda suka raga kona tayoyi domin nuna ɓacin ransu a game da sakamakon zaɓen, lamarin kuma da yasa aka hudo jami'an tsaro suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar. Yakuba Umar Megzawa, Freedom Radio daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To madalla, da wannan kuma za mu leƙa shafinmu na Facebook don ɗaukar wasu daga cikin ra'ayoyin da ku aiko mana. Za mu fara da ra'ayin Mudassir Ibrahim da Kaduna, ya ce to al'ummar Fulani a jihar Jigawa, Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen ilmantar da 'ya'yansu. Sai ra'ayin John Patrick daga unguwar Giginyu, ya ce yana yi mana fatan alkhairi. Shi kuwa Gida da Aliyu ya ce Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wanda kuma da ra'ayin nasa ne za mu karkare, inda kai tsaye za mu je ga labarun wasanni tare da Abba Haruna.
Farawa da wasan damben gargajiya da ke gudana a filin wasa na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Gari a nan Kano. Wasan da aka buga a yammacin jiya Talata an dambanta ne tsakanin Arewa da Kudu sakamakon babu wanda ya ɗaure hannu daga ɓangaren Guramaɗa. Cikin rukunin ajin manyan 'yan dambe an fara fafatawa ne tsakanin Shagon Ɗan Bature na Arewa da Sama'ila Shagon Alabo na Kudu, sai dai wanda ya nasara a tsakaninsu. Shagon Maye ya kashe Shagon Shattima minti 27 da hura wasan. Dogon Zi ya buge Rabe Bahagon Ebola a turmi na farko. Shagon Garkuwar Bahagon Musa da Coronavirus babu kisa. Na Masta Ali ya kashe Dadan Kwalawa a turmi na biyu. Dogo na Karkarna ya buge Shagon Mada a turmi na biyu. A gasar cin kofin ƙungiyoyin zakarun nahiyar Turai kuwa, zagaye na 16, wasan da aka buga a daren jiya Talata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid da ke ƙasar Spain ta yi rashin nasara har gida a Hannun Chelsea da ke ƙasar Ingila da ci 1 mai ban haushi. Lazio ma da ke ƙasar Italiya rashin nasara ta har gida a hannun Bayern Munich da ke ƙasar Jamus da ci 4-1. Wasannin da za a buga a daren yau Laraba kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da ke ƙasar Italiya za ta kece rani da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Spain da misalin ƙarfe 9 na dare. Borussia Mönchengladbach da ke ƙasar Jamus ita ma za ta karɓi bakoncin Manchester City da ke ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 9 na dare su ma. A nan kuma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Tottenham Hotspur da Borussia Dortmund ne ke zawarcin mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Dean Henderson mai shekaru 23. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ɗan asalin ƙasar Norway mai shekaru 20, wato Erling Braut Haaland. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ce da zarar dai an buɗe kasuwar saye da sayarwa na 'yan wasanni, za ta siyo ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt mai shekaru 25 ɗan asalin ƙasar Portugal, wato Andre Silva. Abba Haruna Idris, Freedom Radio.
To madalla, da wannan muka kawo ƙarshen shirin An Tashi Lafiya na yau, sai kuma ƙarfe 12 na rana za mu sake dawowa a shirin labaran rana. Amma kafin wannan lokaci, kuna iya samun sabbin labarai idan kuka ziyarci shafinmu na intanet, wato freedomradionig.com, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. To yanzu kuwa madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai Shamsiya Haruna da ta shirya shirin da tallafin Abdulrahman, wato da tallafin Bashir Sharfaɗi. Abba Isa Musa ne sada da ku, direba mu na wannan rana Ali Dahiru. Sunana Rukayya Abba Kabara da na gabatar muku nake muku sallama tare da ban kwana sakamakon wani aiki na musamman da zan tafi. Fatan za mu kasance lafiya. A ci gaba da kasancewa da Muryar Jama'a.